Barka da zuwa tashar Kannywood 24, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sahihun labaran Kannywood.
Labari da ɗumi-ɗuminsa daga tashar mu ta Kannywood 24, tashar da ta saba zaƙulo muku ta tono muku daɗaɗɗen labarai na gaskiya sahihai. Yau kuma ɗauke muke da labarin jaruman nan ta Kannywood da kuma jarumi ko kuma in ce babban furodusa kuma babban darakta. Wanda tabbas wannan jaruma ta yi fice, wanda ta yi fina-finai iri-iri daban-daban wanda suka nuna bajinta, jarumta, gogewa da sanin makaman aiki. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke yaba mata, waɗansu suna jinjina mata, waɗansu kuma suna yi mata fatan alkhairi a cikin dukkanin lamuranta ko kuma in ce shirye-shiryen da take yi. Domin tabbas Tima mace ce wacce take da taka tsantsan wajen sanin ya kamata da kuma kulawa, domin tabbas ana shaidarta wajen yin shiga irin ta mutunci, musamman a cikin fina-finan da ta yi a baya da kuma wanda za su fito a kwanakin nan ba daɗewa. An hange ta ne da ita da wannan babban furodusa, wanda da yawan mutane suke cewa lallai fa kallo ya koma sama. Kuma wannan abin yana ba mutane sha'awa, kamar yadda da yawa yanzu jaruman fina-finan suke auren jarumai 'yan uwansu. Furodusosi kuma su ma suna auren jarumai 'yan uwansu da su da daraktoci. To hakan ce ta sa mutane da yawa suke magana domin ganin wannan furodusa ko kuma in ce darakta da wannan jaruma ta fina-finan Hausa suna mu'amala irin ta soyayya da nuna ƙaunar juna da shaƙuwa. To mai sauraro, don sanin me yake wakana ko don ci gaban wannan labari namu, sai ka biyo mu a tashar mu ta Kannywood 24, tashar da ta saba zaƙulo maka ta tono maka daɗaɗɗen labarai sahihai na gaskiya, musamman wanda suka shafi industry. Kai dai kar ka manta ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa don sanar da kai daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kai dai ƙulla alaƙa da tashar mu ta Kannywood 24 don sanar da kai a koda yaushe.